Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Suya YouTube channel. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan mai suna Ƙannen Mijina, wallafar Nasiba Aigawo. Idan masu sauraron mu suna tare da mu, mun tsaya ne a inda Sadiq ya je ɗauko abokinsa domin ya raka sa taɗi gurin budurwarsa wadda iyayensa suka je suka yi masa tambaya, a yayin da kuma ya fatali da zancen auren Muwadda ga mahaifiyarsa wanda take shirye-shiryen ambata musu cewa sai dai in ya auri mata biyu, bayan ya auri Safiya ya auri 'yar ƙawar tata. Su Sadiq suna fita ya tsaya a wani babban mall ya yi wa Safiya siyayya, ciki kuwa har da wayar hannu mai tsadar gaske. Suna isa ƙofar gidansu ya kira ta a waya ya shaida mata ƙarasowarsu. Lokacin duk suna zaune har da yayansu Dr. Almustapha. Faɗa musu ta yi a take yayan nasu ya fita ya shigo da su. Assalamu alaikum, nan ya ba su hannu suka gaisa. Ni sunana Almustapha Kabir, ni kuma Sadiq Muhammad Mai Nasara, wannan abokina ne Abdullahi Evet. Masha Allah, bismillah ku shigo. Nan suka sa kai suka shiga, aka sauke su a falon Baffa. Suka gaisa da kowa a girmame. Baffa ma ya shigo suka gaishe shi, kasancewar ya ɗan fita bayan ya dawo daga kasuwa, nan kowa ya fita ya bar su. Sai Suhaila tana ta musu surutu. Safiya ce ta shigo cikin wani material mai fulawoyi green da orange. Tunda ta shigo ya zuba mata ido yana daɗa yabawa da zaɓin da ya yi. Ina yinin ku? Lafiya lau amaryata. Kunya ya bata ta gaida Evet ya amsa cikin sakin fuska. Nan Sadiq ya gabatar mata da abokin nasa ya kuma shaida mata a cida yana gaida ta. Nan dai abokin ya yi mata sallama ya ba su guri su zanta. Safiya, na ga Dr. Almustapha, ina yake aiki? Aminu Kano. Wace ce mai kama da ke? Na zaci fake ce. A'a, autar mu ce Najiba. Kaga daga yaya Almustapha sai yaya Ruqayya sai yaya Zainab sai ni sai Najiba. Ok, yaya Ruqayya ita ce maman Suhaila? Eh. Sadiq yana so ya ga Safiya tana magana tana motsa ɗan ƙaramin bakinta. Nan dai suka taɓa hira, ƙarshe ya yi mata sallama ya fito ya yi wasu Ummi ma ya fita. Sabiu ya gani zai shiga gidan ya bashi kayan da ya kawo mata ya kai ciki, ya ja motarsa suka tafi. A hanya Ebed yake yaba zaɓin abokin nasa. Farhana ce kwance kan cinyar Momi suna kallon Dubai One. Can ta ɗago ta kalli momin tasu. Momi, ya kamata ki kira Anti Aisha ki faɗa mata halin da ake ciki. Yi shirin ki Farhana, gobe insha Allah zan je da kaina mu yi maganar. Yawwa Momi, zan bi ki ma, wallahi tun kafin in ga yarinyar da ya Sadiq zai aura na ji na tsane ta. Ni ma raina bai kwanta da ita ba Farhana. Faruk ne ya shigo, yana ganin Farhana a cinyar Momi ya fara mata halin nasa na faɗa. Ke meye haka? Dalla ɗaga ta. Baki ta turo gaba ta tashi. Faruk, ina ruwanka da ita ne? Me yasa baka san zaman lafiya ne dan Allah? Tasowa yayi ya kwantar da Farhana kan cinyar Momi. Kwanta Farhana, Allah ya huci zuciyar Momi na. Ni dai gyara nake yi. Sadiq ne ya shigo falon da sallama. Momi na, sannu da gida. Yauwa Sadiq, daga ina haka? Na je gidan Ebet ne. Allah sarki, ya matar tasa, ta haihu kuwa? A'a, ta kusa dai. Faruk ne ya kalli yayan nasa ya ce, "Wow bros, gaskiya kayi kyau ko dai." Dariya yayi ya ce, "I will talk to you later, okay?" Washe gari da yamma Momi suka je gidan yar uwarta Aisha, nan take shaida mata abin da ya faru. Shiru ta yi, kan nan ta nisa ta ce, "Yaya, ai shikenan ba komai, amma Sadiq ya ɓata wa Muwadda lokaci gaskiya." Haba Aisha, ai aure ba fashi sai an yi. A ayaya Muwadda ba za ta iya zama da kishiya ba. Da ƙyar dai ta amince za ta aura wa Sadiq Muwadda, shi gogon ma bai san wainar da take toyawa ba. Momi ta umarci Muwadda da ta dinga kiransa suna gaisawa. Shaƙuwa mai ƙarfi ce ta ƙullu tsakanin Sadiq da Safiya. Ya kai ta gidan yayarsa Hannatu sun gaisa, ta yaba da zaɓin ƙanin nata. A lokacin su Jalila suna gidanta. Safiya ta tsorata da irin kallon da ƙannen Sadiq suka yi mata, bata kawo komai ba. A yau Alhaji Muhammad Mai Nasara ya je nema wa ɗansa auren Safiya. Tare da yayansa Alhaji Munir Mai Nasara sun kai kuɗin aure 100,000 tare da sanya rana, an yi komai cikin mutunci. Sadiq ne kwance a luntsumemen gadonsa ya kira layin Safiya. "Hello matar Sadiq." "Au, har za na zama matarka?" "Ƙwarai kuwa, me ya rage shafa Fatiha?"
Haka dai ka ce ya Momi da su Afifa suna lafiya, suna gaida ki. Safiya, na'am AB. Wace irin kulawa zaki bani in mun yi aure? AB kenan, sai mun yi auren tukunna ko? Ban yarda ba gaskiya, sai kin faɗa min. Na ƙi wayan, to ni bari in faɗa miki irin kulawar da zan baki. Kin gani, zan dinga baki abinci a baki, in miki tausa ke har wanka da kaina zan miki. Dariya ya bata ɗif ta kashe wayar tana dariya. Almustapha ne suke tattaunawa da baffansa kan auren Safiya. Wato Mustapha, na so a ce yaron nan Khalifa ya dawo daga tafiyar nan da ya yi. Da sai a haɗa auren Safiya da na Zainab. Eh wallahi baffa, amma tun da bai kammala karatunsa ba dole a jira shi a yi, in ya dawo a yi. Haka za a yi Mustapha, so nake a fara siyayyar kayan ɗaki ko? Eh baffa, haka ne ai, insha Allah ba abin da zai gagara. Zan yi iyayi na dan ganin ba a ji kunya ba. Allah ya nufa Mustapha, ya nuna mana lokaci. Amin baffa. Alhaji Muhammad Mai Nasara ne zaune tare da iyalinsa suna tattaunawa kan bikin Sadiq. Wato Hajiya Karima, so nake a yi bikin da ba za a ji kunya ba. Saboda haka ina ganin zan baki kuɗi ku je Dubai ku haɗo lefe, sannan gidan nan na kusa da mu an gama sai ku zauna a ciki. Daddy please, da ni za a je? Kin ji Afifa da wata magana, to da ni za a. Ya isa haka Farhana, ai Alhaji ina ganin ba sai an je Dubai ba, a nan ma haɗa lefen za a yi. Hajiya Karima kenan, na fahimci ba kya son auren nan, to ba laifi. Abin da za a yi, kai Faruk ka je gidan yayarku Hannatu ka ce ta zo, ina neman ta. To Daddy, in ya so ita sai su je da su Jalila. Sai yanzu Sadiq ya sa baki. Daddy na, na gode, madalla, Allah ya ja kwana ya ƙara girma. Amin Sadauki. Sadiq bai ji daɗin abin da mominsa ta yi masa ba, amma ba yadda zai yi, ya ji ya gani. A haka lokaci ya ja su Hannatu sun tafi Dubai siyayyar kayan lefe da tasu siyayyar. Momi ce ta yi wa Hannatu waya lallai a siyo wa Muwadda kayan fitar biki. Ba yadda ta iya, haka ta shige yi wa Muwadda siyayya. Muwadda ce zaune a garden ɗin gidansu tana ta kiran layin Sadiq, tana ta ringing bai ɗaga ba. Sai daga baya ya ɗaga. Hello ya Sadiq, ina yini? Muwadda, kina lafiya, ya mama? Lafiya lau ya Sadiq, sometimes in na kira ka baka amsa, me yasa? An kin gane Muwadda, wani lokacin ina aiki ne, ban cika amsa waya ba. To shikenan, yanzu yaushe zaka zo? Muwadda kenan, da in zan zo ke kike sa ni? A'a, to ki zuba ido, duk sanda na sami time zan zo. Za ta ƙara magana ya katse wayar ransa a ɓace. Safiya ya kira suka sha soyayyarsu, ƙarshe ya ce ta faɗa wa ummin nan da sati 2 za a kawo lefe. Gabanta ne ya faɗi da ta tuno ƙannen Sadiq. Su yaya Hannatu sun dawo tayo kaya masu yawa da kyau. Momi ta ga kaya nan ta sa ‘yarta a gaba da faɗa. Hannatu, wannan uban kayan fa, kina da hankali kuwa? Haba Momi, yanzu ba girman mu ba ne a ce Sadiq ya kai waɗannan kayan. Rufe min baki Hannatu, na fahimci inda kika sa gaba. Afifa ce ta sa baki, wallahi Momi tun a can na cewa yaya kayan sun yi yawa. A zafafe yayar tasu ta ɗauke ƙanwar tata da mari. Afifa, har kin yi girman da muna magana ki sa baki, to ki ci gaba. Tun daga wannan lokacin Afifa ta daɗa tsanar Safiya a cikin zuciyarta. Ita ko Safiya na gama waya da Sadiq ta kira Zainab ta faɗa mata don ta faɗa wa umminsu. Tana gama faɗa mata ta tafi ta sami Ummi tasu a kicin. Ummi, sannu da aiki. Yauwa Zainab, bani kulolin can. To Ummi. Yauwa, wai nan da sati 2 su Sadiq za su kawo lefe. O ni Nafisa, abin ya zo. To Allah ya kai mu. Amin Ummi. Yanzu me ya kamata a shirya? To sai dai a yi wa Ruƙayya waya a ji me ya kamata a yi ko? Haka ne Ummi, yauwa Allah ya kai mu ya sa a yi da mu. Amin Ummi. Sadiq ne suka je gidan yayarsu shi da Faruk don tattaunawa akan bikin. Nan take ba su labarin yadda suka yi da Momi da Afifa. Faruk bai ya yi kwafa kan nan ya ce, wallahi yaya shi yasa ba na son shiga sabgar yaran nan, ba su da kunya. Ka bar su Faruk, za su ci ubansu wallahi. Yaya please mu bar zancen nan, ni da shawarar da nake ita ce me zai hana su daddyn su kai lefen nan ko kuwa? Ya yi daidai bros, gwanda mu kai wallahi. Au Faruk, har da kai? A yaya, har da ni za a. To shikenan Sadiq yayi, but you should talk to Daddy. Okay yaya, I will. Su Nabil me suka shigo falon da gudu. Uncle Faruk, oyoyo Uncle A, ina Daddy? Lafiya ƙalau my boy. Nan dai suka yi ta masa sharrin mansu na yara, ya ba su alawa, ƙarshe suka yi wa yayar tasu sallama suka tafi. Hajiya Karima ce zaune ita da mai gidan nata tana yanka masa fruit. Sadiq ya sallama ya shigo, nan ya gaida iyayen nasa. Daddy, barka da dare. Yau Sadauki. Momi na, sannu da gida. Sannu Sadiq. Daddy, dama wata shawara ce na zo da ita. Ina jin ka Sadauki. Daddy, me zai hana ka sa su Baba Salhi da Abba Munir su kai kayan lefen nan?
Tunaninmu ya zama ɗaya Sadauki, haka zai zan musu magana insha Allahu. Momi tana jin su bata tofa ba. Hajiya Karima, baki ce komai ba? To me zan ce Alhaji? Ai tunda Sadiq ya gama shawara da ‘yar uwarsa Hannatu, ai shikenan kuma. Dariya ya dubi ɗan nasa, Sadauki, tashi ka tafi, Allah ya ba da alheri. Tashi ya fita ya musu sai da safe. Nan fa Daddy ya rufe Momi da faɗa, daga ƙarshe ya mata nasiha. Dole ta haƙura ta karɓi Safiya a matsayin surukar fari. Su Farhana kuwa sun ci burin wulaƙanta Safiya da musguna mata. A yau aka kai kayan lefen Safiya kamar yadda Sadiq ya so, maza ne suka kai akwati saiti biyu cike da kaya na alfarma. An sa biki wata guda. Sun sallame su da kayan arziki da tukwicin 100,000 Dr. Almustapha ya bayar. Hakika lefen Safiya ya ja hankula, ana ta taruruwar zuwa kallo, musamman ƙawayenta. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Ƙannen Mijina. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya, wani irin zama za su yi, kuma ya bikin zai kasance, sannan kuma ƙudurin ƙannensa zai cika dangane da halin da suka tufka a ransu za su aikata masa. Muna godiya sosai. Kada ku manta muna kawo muku littafin Mijin Buzuwa, ku bi shi cikin littafin Autar Soyayya YouTube channel. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu. Muna godiya sosai.